Yau da za ka ajiye mata da yawa, maza yau su yi haƙuri, kar su ga kamar yau ɗin bulalan naku ne yau, sai dai a yi haƙuri. Mata da yawa yau da za ka zauna su gaya maka sirri da yawa, ba ina nufin wai sirri sirri na private life ba, abubuwan da ya kamata a ce matarsa, uwar 'ya'yansa, ta sani, wallahi da yawa bata sani ba, amma sai ka tarar da abokinsa ya fi ta sani. Wani zai tashi da safe zai je wani guri, sai dai ya ce mata na fita, bata ma san ga inda za shi ba, amma abokinsa ya san cewa zai je guri kaza, daga guri kaza zai je guri kaza. Matarsa, uwar 'ya'yansa, ita kawai shi ya ce mata ya fita, amma za ka tarar da abokinsa ya sani, because ai tun jiya da dare suna tare, ya gaya masa zai fita. Sai a yi rashin sa'a kuma shi wannan abokin ya kuma gaya wa tasa matar, ai Rayyan ma zai je guri kaza yau, bayan matar Rayyan ita bata ma san ga inda za shi yau ba. To shine sai ka tarar da ita matar aboki ma ta fi ki sanin sirrin mijinki, tsakani da Allah.
Ya kan samu haka.
Dalilin da yasa ita kuma ta fi ki sani, saboda shi ya gaya ma abokinsa ne, ba wai ita ya gaya wa ba. Shi kuma abokinsa da yake he's open with his wife ya gaya mata. Saboda haka maza fa sai an gyara. Wannan lokaci da nake maganar time utilization, ba na ce ba za a riƙa zama da abokai ba, amma wallahi idan har za ka iya fitowa ka gaya ma wannan abokinka, ba na ce sirri, a fahimce ni, ai akwai sirrin da kana iya sirri da ɗan uwanka namiji, amma ita mace idan ka gaya mata zai iya zama zai rusa ma zamantakewanku na mata da miji. Amma shi abokinka zai iya ɗaukan wannan sirri ya aje maka. Ba wai sirri ne ɓatanci ba, a fahimce ni, amma akwai abubuwa day to day activities ɗin da ya kamata matarka, uwar 'ya'yanka, wanda yau aka ce idan mamaci ya mutu, wanda aka bata daman ta yi masa wanka matarsa.
Haka ne, haka ne.
Haka zalika shi ma. To akan wani dalili zai sa matar nan yau, ba muna magana wani miji ne zai riga mace a mutuwa ba. Mata suna riga maza mutuwa, 'ya'ya suna riga iyayensu mutuwa, babu yadda Allah baya yi. Amma muna magana ne na ba da kariya ma iyalai a matsayinka na wanda Allah ya ɗora maka wannan jagoranci. To idan ka taimaka wa kanka, ka taimaki iyalinka, ka yi shi da kyau, cikin ikon Allah ko da baka da rai sai ka ga abubuwa sun zo da sauƙi ma iyalanka. Yasa ne maganar lokaci na yi magana cewa ya zamanto you spend quality time, iyalanka su san basic, su san abubuwan da ya dace game da kanka. Idan har abokinka zai iya sanin abubuwa a kanka, to ni ina ganin ya kamata a ce matarka ta san wannan. A riƙa ba wa iyalai mahimmanci wajen tattauna abubuwan da ya dace. Yau da za ka ajiye mata da yawa, maza yau su yi haƙuri, kar su ga kamar yau ɗin bulalan naku ne yau, sai dai a yi haƙuri. Mata da yawa yau da za ka zauna su gaya maka sirri da yawa, ba ina nufin wai sirri sirri na private life ba, abubuwan da ya kamata a ce matarsa, uwar 'ya'yansa, ta sani, wallahi da yawa bata sani ba, amma sai ka tarar da abokinsa ya fi ta sani. Wani zai tashi da safe zai je wani guri, sai dai ya ce mata na fita, bata ma san ga inda za shi ba, amma abokinsa ya san cewa zai je guri kaza, daga guri kaza zai je guri kaza. Matarsa, uwar 'ya'yansa, ita kawai shi ya ce mata ya fita, amma za ka tarar da abokinsa ya sani, because ai tun jiya da dare suna tare, ya gaya masa zai fita. Sai a yi rashin sa'a kuma shi wannan abokin ya kuma gaya wa tasa matar, ai Rayyan ma zai je guri kaza yau, bayan matar Rayyan ita bata ma san ga inda za shi yau ba. To shine sai ka tarar da ita matar aboki ma ta fi ki sanin sirrin mijinki, tsakani da Allah.
Ya kan samu haka.
Dalilin da yasa ita kuma ta fi ki sani, saboda shi ya gaya ma abokinsa ne, ba wai ita ya gaya wa ba. Shi kuma abokinsa da yake he's open with his wife ya gaya mata. Saboda haka maza fa sai an gyara. Wannan lokaci da nake maganar time utilization, ba na ce ba za a riƙa zama da abokai ba, amma wallahi idan har za ka iya fitowa ka gaya ma wannan abokinka, ba na ce sirri, a fahimce ni, ai akwai sirrin da kana iya sirri da ɗan uwanka namiji, amma ita mace idan ka gaya mata zai iya zama zai rusa ma zamantakewanku na mata da miji. Amma shi abokinka zai iya ɗaukan wannan sirri ya aje maka. Ba wai sirri ne ɓatanci ba, a fahimce ni, amma akwai abubuwa day to day activities ɗin da ya kamata matarka, uwar 'ya'yanka, wanda yau aka ce idan mamaci ya mutu, wanda aka bata daman ta yi masa wanka matarsa.
Haka ne, haka ne.
Haka zalika shi ma. To akan wani dalili zai sa matar nan yau, ba muna magana wani miji ne zai riga mace a mutuwa ba. Mata suna riga maza mutuwa, 'ya'ya suna riga iyayensu mutuwa, babu yadda Allah baya yi. Amma muna magana ne na ba da kariya ma iyalai.
A matsayinka na wanda Allah ya ɗora maka wannan jagoranci, to idan ka taimaka wa kanka, ka taimaki iyalinka, ka yi shi da kyau, cikin ikon Allah, ko da baka da rai, sai ka ga abubuwa sun zo da sauƙi ma iyalanka. Yasa ne maganar lokaci, na yi magana cewa ya zamanto you spend quality time, iyalanka su san basic, su san abubuwan da ya dace game da kanka. Idan har abokinka zai iya sanin abubuwa a kanka, to ni ina ganin ya kamata a ce matarka ta san wannan. A riƙa ba wa iyalai mahimmanci wajen tattauna abubuwan da ya dace. Yau da za ka ajiye mata da yawa, maza yau su yi haƙuri, kan su ga kamar yau ɗin bulalan naku ne yau, sai dai a yi haƙuri. Mata da yawa yau da za ka zauna su gaya maka sirri da yawa, ba ina nufin wai sirri sirri na private life ba, abubuwan da ya kamata a ce matarsa, uwar 'ya'yansa, ta sani, wallahi da yawa bata sani ba. Amma sai ka tarar da abokinsa ya fi ta sani. Wani zai tashi da safe zai je wani guri, sai dai ya ce mata na fita, bata ma san ga inda za shi ba, amma abokinsa ya san cewa zai je guri kaza, daga guri kaza zai je guri kaza. Matarsa, uwar 'ya'yansa, ita kawai shi ya ce mata ya fita, amma za ka tarar da abokinsa ya sani, because ai tun jiya da dare suna tare, ya gaya masa zai fita. Sai a yi rashin sa'a kuma shi wannan abokin ya kuma gaya wa tasa matar, ai Rayyan ma zai je guri kaza yau, bayan matar Rayyan ita bata ma san ga inda za shi yau ba. To shine sai ka tarar da ita matar aboki ma ta fi ki sanin sirrin mijinki, tsakani da Allah.
Ya kan samu haka.
Dalilin da yasa ita kuma ta fi ki sani, saboda shi ya gaya ma abokinsa ne, ba wai ita ya gaya wa ba. Shi kuma abokinsa da yake he's open with his wife ya gaya mata. Saboda haka maza fa sai an gyara wannan lokaci da nake maganar time utilization. Ba na ce ba za a riƙa zama da abokai ba, amma wallahi idan har za ka iya fitowa ka gaya ma wannan abokinka, ba na ce sirri, a fahimce ni, ai akwai sirrin da kana iya sirri da ɗan uwanka namiji, amma ita mace idan ka gaya mata zai iya zama zai rusa ma zamantakewanku na mata da miji. Amma shi abokinka zai iya ɗaukan wannan sirri ya aje maka. Ba wai sirri ne ɓatanci ba, a fahimce ni, amma akwai abubuwa day to day activities ɗin da ya kamata matarka, uwar 'ya'yanka, wanda yau aka ce idan mamaci ya mutu, wanda aka bata daman ta yi masa wanka matarsa.
Haka ne, haka ne.
Haka zalika shi ma. To akan wani dalili zai sa matar nan yau, ba muna magana wani miji ne zai riga mace a mutuwa ba, mata suna riga maza mutuwa, 'ya'ya suna riga iyayensu mutuwa, babu yadda Allah baya yi. Amma muna magana ne na ba da kariya ma iyalai a matsayinka na wanda Allah ya ɗora maka wannan jagoranci. To idan ka taimaka wa kanka, ka taimaki iyalinka, ka yi shi da kyau, cikin ikon Allah, ko da baka da rai, sai ka ga abubuwa sun zo da sauƙi ma iyalanka.